Aka yi alamomi da in kana jin bawali za ka ji, sai ka tashi ka fita. In ka gyara kanka, ka tsabtace kanka, ka fito ka yi ta turanci. Wani turancin da kake jin daga bayan gida ya fito ya zo bakin mic ɗin. Daga bayan gida ya fito ya zo cikin mic ɗin. Haka ne ko ba haka ba? Amma akwai wanda ya sani? Babu. Allah ya rufa mishi asiri. Haka ne, wanda ya samu matsala na jinya, wani bayan gidan yana fita bai sani. Shikenan kuma larura ta zo. Ya zama ɗawainiya, ya zama ɗawainiya wa jama'arsa. Dukiya ta taɓu, jiki ya taɓu, tunani ya taɓu, kuma ana nan a cikin damuwa. Wadda Allah ya tsare mishi wannan, ya mai ni'ima ko bai mishi ba? Ya mishi. Shi yasa ai yana daga cikin wauta da nuna rashin cikan hankali, wato cikakken wadda bayi da hankali shine ɗan shaye-shaye. Shi fa wadda bayi da hankali, idan hankalin ya gushe sai ya ɗaga hannu ya daki mahaifiyarsa. Idan hankali ya gushe sai ya shiga gobe hankali. Wallazi qaddara fahada. Allah shine ya kaddara rayuwa wa bayi, ya kuma shiryar da su zuwa ga yadda za su gudanar da rayuwarsu. Idan mutum yana buƙatar abu kaza, Allah sai ya sauƙaƙe mishi, ya tsara mishi yadda zai gudanar da abu. Duk jaririn da ka gani ya kama mama ya sha bayan an haife shi, haka Allah ya tsaro shi da kayansa. Ba koya mishi ake yi ba, ana ba shi mama sai ya kama kuma ya fara sha. Wallazi qaddara fahada, da Allah ya halicce sai ya tsara mishi yadda zai sha. Wallazi akhrajal mar'a, kuma shine wadda ya fitar da makiyaya, abinda za a ci, wajen da za a yi kiwo, masara, dawa, gero, shinkafa, ciyawa, ganyayyaki. Wallazi akhrajal mar'a, shi ya fitar da wurin da za a yi kiwo domin a rayu. Dabbobi ne, mutane ne, sauran halittu ne, duka Allah ya samar musu da makiyayarsu. Inda za ka gane Allah ne ya samar, za ka je ka samu ƙauyen da kudu da arewa, gabar da yamma, ba su da wani abu da suke mora da sunan gwamnati, amma suna da gun da za su yi kiwon dabbobinsu, suna da gun da za su noma abincinsu su ci. Jama'a mun fahimta? Wallazi akhrajal mar'a, Allah shine ya tsirar ya fitar da wurin kiwo inda za a samu abinci na mutane da dabbobi da dukkan sauran halittu da suke bukatuwa zuwa ga wannan makiyaya. Allah ce shi ya fitar da shi. Ina jin suratu Abasa ne ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi, dan adam ya zauna yayi dubi yayi nazari. Allah ya ce game da abincin da yake ci. Anna sababna al-ma'a sabba. Allah ce kafin a samu abinci. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Allah ce kuma sai mu tsaga ƙasa domin abincin ya fito. Akwai wanda yake bi gonansa ya tsaga wa masararsa yadda ƙasa za ta fashe don amfanin ya fito?
Idan kuma aka lazimta maka haka, da ka ci riba a noma? Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Allah ce sannan muka tsatsaga ƙasar yadda abincinsu zai fito. Fa ambatna fiha habba. Allah ce sai muka tsirar da dukkan dangin tsaba da ake riƙa a matsayin abinci. Gero ne, shinkafa ne, masara, alkama, duk abin da tsaba ne Allah ya ce sai muka tsirar da shi. Fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba. Allah ce muka fitar da inabi da ciyawa. Ai kasan dai ciyawan yadda za a yi da shi. Wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakla, da kuma zaitun, wa zaitunan wa nakla, da zaitun da dabinai. Wa hada'ika gulba. Allah ya ce da gonaki manya da suke cike da itatuwa da ganyayyaki daban-daban. Wa fakihatan wa abba. Allah ya ce muka fitar muku da 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki da dabbobinku za su ci. Sai ce mata allakum wa li'an'amikum, domin kyautata rayuwarku da jin daɗinku da kuma dabbobinku. Mata allakum, jin daɗi gare ku, rayuwa gare ku, amfani gare ku, wa li'an'amikum, da kuma dabbobinku. Duka waɗannan ababa da Allah ya ambata, akwai wani mai yin su koma bayan Allah? Babu. Babu. Sai a je a gama baje kolin technology ya kai ya kawo duk wata harka ta technology, ka je ka dubi bayanta, ana fakewa ne da Ubangiji. Sola wannan a yi bayaninsa, a yi kaza, a yi kaza, ƙarshe da rana zai yi aiki. Duk ka je ka bi wata harkar technology, sai ka samu ana buga ƙirji ne da kayan Allah. Wallazi akhraja almar'a, shine ya fitar da wadda ya fitar da makiyaya inda za ku kai dabbobin ku su ci abinci. La hawla wala quwwata illa billah. Inda a ce yadda kake cefanen gida, ai da an samu matsala. Ba zai yiwu ba. A ce dai cefanen masara da komai abin da za a girkan da su da a yi, akwai wadda ya isa mai ƙaramin ƙarfi ya riƙe saniya guda? To sai ya fitar da makiyaya yadda za su samu abinci, ku naku ku je ku yi huɗa, ku yi komai, ku noma, su kuma ya fito musu da nasu su ci. Haka ne, yadda kake ji ana maganan akwai gandun daji, akwai namun daji a Yankari, a gandun daji waje kaza, duka kana jin gwamnatin jiha ko tarayya tana bajet da su a kai musu abinci ne? Waye riƙe su? Allah.